Tarbiyyar Hausa Fulani, a tarbiyyar na Musulunci, a tarbiyyar kunya, mace wallahi ba za ta fi a titi tana cin cingom, tana tafiya tana shan rake tana tafiya ba, wallahi ba za ta yi ba. Balle ki ce Ado Musa ya aka yi jima jimana, ba ka ake yi ba. Muna ganewa? Ki wannan namijin ki kira, wannan namijin ki kira. Muna gane wannan? Muna ganewa? Saboda haka a kiyaye da Allah, a kiyaye. Mun gane wannan? Zama a kujera, yanzu idan namiji ya zauna a wannan kujeran, ba kun ga dan agaji yana zaune a wancan kujeran ba? Kuna gani? Idan ya tashi, kar ki zauna kai, ki bari sai ya sha iska ki zauna. Amma idan mijinki ne, eh, amma banda kaninki, banda wanki, su menene? Su menene? To ku ga hikima na Ubangiji. Muharraminki jinin ku ɗaya, muharraminki jinin ku ɗaya. Wayannan su ne ko cousin ɗinki ne, abinda ake bi kawu da bi goggo ne, ko me kuke cewa, bi kawu da bi goggo, ko ana yi ba? You should be one. Idan an ce wannan da babana da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya, ba abokin wasan ki ba ne. Balle ku shiga ɗaki ki ta tattaba shi, ki ta tattaba shi. It's wrong, don't do that. Muna gane wannan? Don't do that. Ki kama mutuncin ki, a kai ki gidan aure, a buɗe ki a leda, a yi alfahari da ke. Muna gane wannan? Ki mutuncin kanki da kimar kanki, ƴaƴanki su yi alfahari cewa ke uwarsu ce. Muna ganewa? Sai a zo a zama a rage cin abinci jagwalgwalo, yau Indomie, gobe Indomie, yau Indomie, gobe Indomie, yau Indomie, gobe Indomie, matsala ce. Ki zauna tuwon dawa jiga, wannan wallahi garin gona ne, ana noma. Haka ne, ga dawa. Tun ina zuwa ina ganin shinkafa da dawa, shinkafa da dawa, shinkafa da dawa a hanya. Menene na ga hatsi, alhamdulillah, Allah ya sanya musu albarka. Muna ganewa? Ki koya tuwon dawa. Yanzu yaran mu ga hatsin ana yi, amma wallahi ba sa cin tuwon dawa, ba sa cin tuwon gero. Ki koya masan geron nan, masan dawan nan, ki koya yadda ake su burabiskon nan, yadda ake su dashishi, ko su dashishi. Ki koya, ki daina cin abinci anyhow, yana bata wa mutum. Shi yasa in kika lura, iyayenmu na da sai ku ga kafansu yana da kwari. Na ki ga shekara 20, 30, kullum kina kafin ki tashi ki buɗe mana kafafa. Muna ganewa? Sannan barin amfani da chemicals a jiki. 'Yan matanmu yanzu ana zaune, abinda zaki shine a magana ɗaya kike faɗa, ni ya ce yana son farin mace, ki je ki ɗebi shafe shafe ki shafa a fuska, hannunki yayi baƙi kirin, kin zama ta ƙazama, ya ɓata miki jiki. Wallahi billahi, wannan shafe shafen yana da cikin abin da yake lalata fuska. Ki zama kin zo cikin mutane, ga rana ga wari, to bayan da zaki, ido ya ciccinye, ya ciccinye wani iri, kin zo kin zama abin kyama saboda kina so ki yi bleaching. Wannan bleaching da kike kina siyan mayukan nan 20, 30, jikinki na lalacewa. To shi ma da cikin abin da yake ɓata kwayan halittar. Mun gane? Shafe-shafe kam zan yi shaida yau, ni ne ban ga wata mai shafe-shafe a taron nan ba, ban ga ko ɗaya ba. Babu, babu, babu. Allah ya muku albarka. Wallahi ku tsaya haka. Yawa, halittar da Allah ya maka kai alfahari da shi. Na ba iyaye ba, ku ji tsoron Allah. Wallahi muna faɗa, a ji tsoron Allah. Shafe-shafe bai yi ba, kuna ji? Mu je. Sannan stress management, mutum ya riƙa barin jiki ya huta. Idan za ki je bacci, misali ƙarfe nawa kike tashi? Ƴaƴanmu ƙarfe nawa suke tashi? Wallahi wasu yaran na ba sa sallan asuba, ba sa sallan asuba. Baki san yaran ki su tafi ƙarfi bacci ƙarfe 9 ba, ki tashe su ko da raka'a uku nan ne, shafa'i da wuturi su samu, ko raka'a uku ne na shafa'i da wuturi. Wasu su yi biyar, wasu su yi bakwai, tara, 11, ko ba ka ba ne? Idan kika ga zaki iya, ki yi guda ukun nan, ki samu ke ma a koya miki roƙon Ubangiji, a koya miki tashin dare, ki kusanci Ubangiji. Kin tashi da safe kafin ki tafi makaranta, kayan gidanku, kwanuka kin tattare da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da daddare akwai wani a what do you call it, akwai wani cuta da yake sauka da daddare. Haka ne? Cutar nan yana sakowa da daddare. Idan ya cuta ba shi da magani, matuƙar ana barin kwanuka a buɗe. Haka ne ko baka ba ne? To a kula barin kwanuka a tsakar gida. Kar ki ɗauka ko muna magana mutane masu flat, duk ko kina ƙauye ko kina ruga ko kina idan dukan mu muke maganan mata ake yi. Muna ganewa? Sannan ki zama to ki riƙa bacci da wuri.
Muna ganewa? Yawan cin abinci, watan idan zaki ci abinci, kun ga yanzu anan akwai zogale, su zogale, a yi su zogale, su kabejin na a rika ci, 'ya'yan itatuwa ki rika ci. Sa'annan da daddare kar ki zamanto uwa mai dura wa yara abinci da daddare. Ba za a zauna yayi kaman awa 2 kafin ya digesting ba. Kina cin abinci kina kwanciya nan da nan, kina cin abinci kina kwanciya nan da nan, matsala ce. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya shine menene? Zama a waje mai sanyi ko a rika jinginuwa da shi, sai shan ruwan sanyi na fridge, sai wayannan cuta na sanyi. Na ba da misali, na ce su cutar sanyi yana da mataki kamar haka: ana iya yin ƙaiƙayi, fitan farin ruwa wanda yake kamar kindirmo ko nono, muna ganewa, ko ki ganshi kaman kunu, ko kuma ki ganshi yana fita a jikinki yellow yellow, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, ko ki ganshi yana fita kaman dusa dusa, kamar ga ƙarni, wani irin wari yana fita kaman dusa ko kaman tumbudin yara, ko ki ganshi kaman zare zare yana fita al'auranki, ko ki ganshi yana fita kaman majina yana kwanciya akan pant ɗinki. Wannan majinan ba farin majina ba, akwai majina iri iri da yake fita a jikin ya mace. Majinan da zai fita a jikinki, wannan yellow mai ƙarni mai warin da na ciwo ne. Ko ki ji iska yana fita ta al'auranki, iska yana fita yana bar, ko ki ji yana pus pus, iska yana fita ta al'auranki. Za ki ruku'un sallah iska, za ki ɗago daga ruku ko kin ɗauki abu mai nauyi ki ji iska. Matar aure ana mu'amala yana ta fita fafar, sai a ce wai bata yi jego ba. To yara ƙanana ma na yi. Ta haihu ne yarinya ƙarama? Ta haihu ne? Irin wannan zaman da ake ba kwanto, ga wata ma tana ta fama a gabana, ga tana gyara ta. Muna gyara, muna ganewa. Da na san lokacin kullum na faɗa a matsayina na ya lokacin idan ina bacci, mama na ina kwanta ba da daddare kawai zaki ji duka. Har da daddare iyayenmu suna bi su ga yadda kike kwanciya, har da daddare wallahi. Kin ji wata dada bayan malama ta ce tabbas duk uwa wallahi nan Jigawa ne, ni ina can lokacin, ina can ta Plateau State ma, ina can ta Plateau State, amma ki tun duba ki ga uwata tana yanzu, ga wata ta ce tabbas. Na san da yawa daga cikin ku an muku. Kina bacci sai ki ji duka saboda kin wangala kafa. Amma yanzu za ki zauna ki wangala, ba mai ce miki, ko makociya ma ba za ta ce miki ba, balle ba mai ce miki. Muna gane wannan? Sannan bacin rai, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laisa shadidu bisura, ya ce mana innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta bane daukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya baci. Wannan mallakan hankali da zaki bayar Allah ya kamata ki sani, wannan mallakan hankali da muke faɗa ba kawai ki fara faɗa kina zage-zage, amma tarbiyyar yarinyar kin gagara. Ki ta zage-zage, ki ta zage-zage, kina ta faɗa-faɗe, kina gaya wa mijinki abin da ba shi ne ba. Mahaifinta ne, ki sa ta rena shi, haka za ta je gidan aure ta je ta shi yasa yau saki gobe saki. Bata san darajar kanta ba balle darajar ɗa namiji, dan abin da ta koyo kenan. Saboda haka kar ki riga ɓacin rai yana sa kina fafaɗan abubuwan da ba shi ne ba. Mun gane wannan? Sannan akwai abubuwa da za a yi domin kula da wayannan ƙwayoyin halitta. Me za a yi domin kulawa da su? Na farko akwai cin lafiyayyen abinci, miyan kukanki mai lafiya. Ki miyan kukanki ki sa kifi a ciki, ko ki miyan jan miyan ki sa awara a ciki. Mun yi maganar waken suya ɗazun ko? Ba sai nama ba, shi waken nan yana serving purpose in proteins. Lokacin ku duba yadda Allah ya mana halitta, idan ba mangwaro akwai gwaiva, idan ba gwaiva akwai lemu, idan ba lemu akwai ayaba. Wannan lokacin ki ci gwaivan ki, wancan lokacin ki ci kaza, wannan ki ci kaza, za ki samu 'ya'yan itatuwa. Mun gane wannan? Sa'annan ganyayyaki, lokacin alaiho yana da, na san lokacin da ake kwado da alaiho, amma yanzu ba a yi ma. Alaihon ma in zaki dafa abinci baki sanya ake zuba shi ba, sai ki bar shi ya narke. Shi alaiho idan kika dafa abinci ki zuba shi ake a rufe tiririn ne, ba a barin shi ya nuna. In kika barin shi ya nuna ya gama aikin sa. Duk ganyayyaki ki sa gishiri ki wanke, ki wanke hannunki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kowane juma'a mu yanke farce. Kin tafi bayan gida zaki wanke hannu, a wanke bayan gida, baki da sabulu ki sa toka ko ƙasa ki wanke hannunki. Muna ganewa? Ki sa gidanki ya zama tsafta, yana taimakon ki. Sannan abin da ya biyo ba shine kiyaye amfani da caffeine, irin masu cin goro, goro yana ɓata ƙwayoyin halitta. Kofi, caffeine na da ake ci, caffeine yana ɓata shi. Sannan a bar abinci ya yi digesting kafin a kwanta. Na muku magana awa 2 akalla, akalla ko in kin ci abinci ki bar shi awa 2 kafin ki kwanta. Sannan na uku shine a kiyaye yin dariya ƙyaƙyarƙyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mu dariya ƙyaƙyaƙyaƙyaƙyar ba? Ya hana mu ko bai hana mu ba? Ya hana. To wannan dariyan yana da cikin abin da ke bata wannan ƙwayoyin halitta. In kika saba kyalkyale dariya kyalkyal kyalkyal ya bata su.
Ashe kuga musulunci ya taimake mu. Annabi ya hana mu, ashe yana da illa ne ya hana mu. Mun gane wannan? Ki yawaita murmushi. Ba dariya kyalkyal kyalkyal. Kuma malamai abin da suke faɗa shine lokacin da ke fiye wannan dariyan, in kin fiye wannan dariyan mara fasali haka, to ki rubuta ki ajiye. Me zai faru? Aljanu suna, yana daga hanyar da aljanu yake bin mutum. Mun gane wannan? Sannan akwai kiyaye amfani da plastic. Nan ana akushi a garin nan? Ana akushi? Ba ku akushi a garin nan? Wayyo, ba akushi? To ku nema akushi. Akushi yana daga cikin abin da yake gyara wa mace jiki, ya gyara wa namiji jiki. Ga su ba su sani ba, ba ku sani ba, ba ku ga irin ta ba, ba ga irin ta ba. Kwanuka ne wanda ake yin su da itace. Kwano ne amma da itace ake yin sa. Mutanen da da shi suke abinci, suke zuba abinci. Kun gane? Ku nema akushi. Muna a'a, sun ce ban san shi ba, ban san shi ba, malama ban san shi ba. Akwai a gidan ko? Eh, akwai tire din ma yanzu. Akwai tire din shi, akwai jug din shi, akwai kofin shi, akwai plate, akwai komai na shi akwai. Mun gane? Sannan sai akwai mun ce ke, sannan akwai kwalliya akan kwanciya akan katifa ko da ɗaki buɗaɗɗe. Muna ganewa? Da ɗaki mai tsafta, a tattara, ba wai shara sama sama ba, da tofe-tofen yawu a ɗaki na dottin nan ya da cikin abin da yake kawo ƙwayoyin cuta cikin ɗaki. Ka fara yarin fuka baki sani ba, ko wani cuta, sai ki ta tofe-tofen yawu, matsala ne. Muna ganewa? A kiyaye yawan haɗiyan magani. Yanzu idan baki da lafiya, ciwon kai yana da matsaloli da yawa. Idan bacci bai ishe ki ba, zai iya sa miki ciwon kai. Ɓacin rai yana iya sa ciwon kai. Gajiya wajen tafiya yana iya sa ɓacin rai. Muna ganewa? Abubuwa da dama yana iya sa ciwon kai, amma me muka saba? Muna da ƴan ƙwaya, mata ƴan ƙwaya a cikin gida. Daga ciwon kai ya fara, baki san wani iri ba ne, ki ɗaya paracetamol ki sai ki aba. Kullum ba ni paracetamol, ba ni daga, ba ni kaza, kin zama ƴar ƙwaya. Amma kin ga ƴan ƙwaya a titi kina ce musu ƴan ƙwaya, ga ki ƴar ƙwaya a gida. Wallahi ku kiyaye fa. Now, sannan sai wanne? A shiga hasken rana. Misali da safe in kika tashi, ba akwai rana da yake fara fitowar nan ba, ki dan hantsi, ki dan fita hantsin nan, da Allah ki dan fita hantsin nan, ki dan tsaya a hantsin nan, yana taimakawa. Sannan kar ki bacci kina tunanin wani da ɓacin rai. Ɓacin rai yana ƙona hormones. Mun san lokacin da wani ya shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Wani mutum ya shigo, ya sake wani karo na biyu kuma ya sake cewa yanzu za ku ga dan aljanna, ya sake ganin wannan mutumin. A karo na uku ya sake cewa yanzu za ku ga dan aljanna, wannan mutumin ya sake shigowa. Shikenan sahabbai suka ci, sai wani sahabi ya tashi ya ce zai je ya bi wannan mutumin ya ga meye ne aikin da yake aka kira shi dan aljanna. Suka kwana tare a ɗaki ɗaya. Da suka kwana tare a ɗaki ɗaya, ya ga bai tashi sallan dare ba. Washe gari bai ga ya azumin nafila ba, ya kwana uku a gidansa, ya ga yana haka. Ya tambaye shi, ya ce masa, ni fa ga abin da ya kawo ni gidanka. Ya ce ni? Ya ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira ka dan aljanna so uku. Ya ce ni? Ya ce eh. Sai ya ce to ban sani ba, ni dai ka gani bana qiyamul laili, azumin nafila baka gana ba. Ya ce eh. Ya ce to watakila dan bana kwanciya da wani ne a zuciya. Ke yanzu kina kwanciya da kishiya, ki kwanciya da makociya, ƙawarki, kina tuna ki kwanta da mijinki, kina ta zina zina da daddare, kina neman hasada ya shiga jikinki ta yadda zaki baki sanya zaki ba. Mun gane wannan? Yawwa, a kiyaye. Sannan a kiyaye exercise da a kiyaye exercise. Watan kuma jiki yana son karatun Alkur'ani. Muna ganewa? Jiki yana son karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani lafiya ne wa jikin ɗan adam. Mun gane? Daga ƙwaƙwalwa zuwa ko'ina. Wannan dalilin yasa kuka zo wannan makaranta domin ku koyi karatun Alkur'ani mai girma. Haka ne? Ba an koyar da karatun Alkur'ani. In kina jin ɓacin rai, ki ɗauki Alkur'ani ki karanta. Idan kina neman mafitar rayuwa, karanta Alkur'ani mai girma. Kina son hankalinki ya kwanta, karanta Alkur'ani mai girma. Kina son ki bacci mai lafiya, kwakwalwanki ya kwanta, karanta Alkur'ani mai girma. Wannan shine dalilin da yasa kika koyi karatun Alkur'ani, ba wai ki karanta ki samu lada ya miki kuma magani. Mun gane wannan? Sannan exercises, waye ta iya exercise a nan? Na'am.
Waye ta iya exercise a nan? Malaman ku kuna koya musu exercise a class? Ba kwa koyawa. Ba a koyawa. Kun gane? Gani ake kaman ko bata lokaci ne. Exercise is very important. Exercise is very important. Ga malaman ku duka ba sa koya muku, ku sa su fara koya muku exercises. Mata ne ku, ku samu aji ko a zo gidanki a yi exercise yadda za a yi exercise, jini da zuciya ya dinga functioning. Jini da zuciya ya dinga functioning, jikinki ya zama to lafiyayye, jini yana gudana. Yau ku duba, idan ciwon zuciya ya kama ki, ko yawan hawan jini, ko ciwon siga, ko ciwon uric acid, cututtuka ne, sai a ce ba kya motsa jiki. Amma kuma kina wanke-wanke, kina shara, kina zirga-zirga, wannan fa daban, motsa jiki daban. Abin da yake ba wa ƙwaƙwalwa shine motsa jikinki daban. Mun gane wannan? Saboda haka ki kiyaye. Sannan abin da yake gyara su kuma akwai haɗa garin lalle. Ki samu garin lalle. Muna ji? Idan kika ga akwai nakasu a cikin su, sai ki samu garin lalle da hulba, ki riƙa steaming ɗin jikinki kafin wanka. Kun san steaming? Me steaming? Na'am? Me? Sirace. Sai ki tafasa lalle da hulba, sai ki ɗan rufe jikinki, siracen ne ya shiga jikinki zufa, sai ki je ki wanka da shi. Mun gane? Ko ki samu lalle ki matsa tumatiri a ciki. Me na ce? Ki samu lalle ki matsa tumatir a ciki, ki goge jikinki. Hannunki ya fiye tauri, ki samu lalle ɗan kaɗan, ki sa masa madara, ki sa zuma, ki sa gishiri ko suga, ki riƙa goge hannunki da shi, za ki ga hannunki yana laushi. Mun gane wannan? Sannan ana shan madaran soya beans. Ba kun iya madaran soya beans ba? To a riƙa sha. Na fresh milk sunan shi kenan, ba shine fresh milk ba, soya beans milk dai. Fresh milk shine na saniya ai. Shine fresh milk. To fresh milk shi ba soya beans milk ba? Ya zai zama fresh milk? Ba fresh milk ba, it can be. Shine na ce ba tsaya. Da wannan yasa mutane yanzu suka koyi 419. Da wannan yasa mutane suka koyi cutan mutane. Kin je kin ce fresh milk, wani irin milk? Milk na me? Fresh milk ai na saniya ne. Amma kika ce soya beans milk, an san na waken soya ne kin faɗa. Cow milk, an san na saniya ne wani, amma ya zaki ce wai fresh milk? Wani fresh milk daga ina? Fresh milk ai na saniya ne da aka tatsa, shine fresh milk ko? Wannan soya beans milk. A riƙa bambantawa. Da Allah, wannan aka zo da Allah bani fresh milk, kin ɗauki na waken soya kin bayar, ta ɗauka ba yaudare ta ba, yaudara bai shiga ba. A saboda Allah. Mun gane? Sai a haɗa na biyu, a haɗa lalle da ruwan madara, amma lallen ya fi yawa, a riƙa shafa jiki da shi. Ruwan madaran ba yanzu na ce a ba da ruwan madara a haɗa da lalle, cewa na yi na soya beans, cewa na yi na soya beans. To da wannan ruwan madaran, abin da nake nufi madaran shanu, wannan madaran shanu za a haɗa da lalle. Mun gane wannan? Sai a massaging kafa da gravels. Idan kafanki ba kya jin jakulkuli, ko jakulkuli ne yana faɗa ko me? Me ake kira shi jakulkuli ɗin nan? Eh? Kusha cakulkuli. Cakulkuli ba? Kun san akwai wanda ba sa ji ko? Eh? Akwai? A ƙafa nake nufi, akwai wanda ba sa ji ko? To in ba kya jin jakulkuli ba ki da lafiya. Mun gane? Eh. In ba kya jin jakulkuli ba ki da lafiya. Da kin taɓa sani ne? Kin sani ne? Da kin san amfanin shi? To, in ba yana daga cikin abin da uwa in za ta aure da a takbir. Yana daga cikin abin da uwa za ta tabbatar da yarta tana da lafiya za ta aurar da ita, ta gwada tafin kafanta mata jakulkuli. Kina jin ta ce ba ta ji, to akwai matsala. To ya za ya gyara? Kun san da ake gyarawa? A nemo yashi, a sa ta ta dinga goge kafanta akan yashi, ko a nemo kan biro, kan biro irin biron nan big, sai a dinga goga mata a kafan, a dinga goga mata a kafa, zai zo ya tashi, za su zo su dawo. Mun gane yashi, baki san yashi ba? Yawwa, a dinga goga yashi, ana goga. Ko kuma akwai wasu abin da Chinese suke yi, muna ganewa, za a gan shi haka, Katako ne sirara, an haɗa su masu laushi haka, sai a sa su layi layi, sai ki dinga goge kafanki a kai, kina gogoge kafanki a kai, kina gogawa, yana tayar da su. Mun gane wannan? Zai tayar da su, zai taimake ki. Sannan abin da ya biyo ba shine a yi massage na ga ko sai a yi Kegel exercise. Kegel exercise a nan gurin da bayan da zan yi Kegel exercise, ga 'yan agaji, ga waye, da mu kaɗai ne babu kyamara da na koya muku. Mun gane? Mu bari. Yanzu kina son ki ga maranki yana da lafiya ba? Idan kika je fitsari, ba fitsari ya matse ki kin yi fitsari ba, da fitsari ya fara fita ca, ki ɗauke fitsarin, ki riƙe fitsarin. Idan kin ga fitsari ya tsaya cak, to maranki tana da lafiya, ci gaba da fitsarinki. In kin daga ki riƙe cak, kika ga fitsari na ta zuba, maranki na da matsala. Mun gane wannan? To, a gurguje ne, darasin da yawa, mu je.